Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wani sabon salo da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kawo a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka 'yan ƙasa suna maraba da lale da wannan al'amari. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna gudun cewa kada ƙasar Nijar ta ƙulla alaƙa da ƙasar Chadi. Wasu da yawa suna ganin cewa makirci ne za a ƙulla wa ƙasar Nijar. Babu shakka a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa suna gujewa ƙasar Jamhuriyar Nijar yin alaƙa da wasu ƙasashe, domin a koda yaushe za a iya cin amanar ƙasar Nijar ɗin a ƙulla mata makirci. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan ƙasa suke fitowa su yi ta maganganu a kai. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ko kuma ɗan ƙasar Mali, ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, ko kuma ɗan ƙasar Chadi, duka waɗannan rahotanni naka ne, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da wasu suke ganin cewa a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar ana shirya mata makirci ne dangane da wasu alaƙa da ake nema a ƙulla tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Chadi. Wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna ganin cewa tabbas fa ƙasar Chadi ko kuma wasu ƙasashe burinsu a koda yaushe shine su ƙulla wa ƙasar Nijar makirci, wanda a yanzu haka ci gaban da take samu ta daina samu. Wasu da yawa hakan ne sa suke ganin cewa kada shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yarda ya haɗa kai da wata ƙasa domin su taimaka mai. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suka fito suke maganganu a kai. Haka zalika kuma da irin wasu sabon ci gaba da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kawo a cikin ƙasar ta Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umman TikTok, barkanmu da yau, barkanmu da haka, da fatan an wayi wannan safiya ta Juma'a lafiya. Yan uwa, mu ne mu kowa fatan alkhairi, da masoyanmu da maƙiyanmu, mu ne ma kowa fatan alkhairi. Wani za da iya bashi mamaki ko kullum zan ce hatta da maƙiya mu ne musu fatan alkhairi. To ai ka san duk abun da kake wa mutum shine Allah zai ma sakamako da shi. Domin hal jaza al ihsan illa al ihsan. Idan ka kyautata ma mutum, to kai ma Allah zai kyautata ma. Domin ai shi yasa kullum kuke ganin duk a lokacin da zaka zamanto ka shuka sharri, to kai abun da daman kai shuka shine zaka girba. Kaga mu ne musu fatan alkhairi, kaga su in su ne mana sharri, to kowa abun da shuka zai girba. Mu alkhairin da muke musu zai bi mu, su kuma sharrin ɗin da suke muna zai bi su. To mu ne ma kowa fata alkhairi. Masha Allahu, al'umma, mun ga shugabanninmu na AES, lalle 'yan gwagwarmaya, muna masu gaya muku gaskiya, wallahi shugabanninmu suna sauraren mu, kuma su ma suna duba, suna hange. Domin idan kuka kula, taron da aka ce aka gayyace su a ƙasan Chadi, ai kun ga ba su tafi ba. Duk da mu sun fa fi mu hango wannan makircin masu makirci fa, sun hi mu gani fa, sun fi mu gani, wallahi sun fi mu ganin wannan.
To kun ga mu da muke 'yan social media mun hango makircin, to ina gare su, su da ake shuka ma? Kuma mun san wannan makircin ba su kaɗai ake shuka ma ba, har mu ɗin ba za su bar mu ba, tunda yanzu suna neman wata daman da za su kawar da waɗannan shugabannin namu. Har mu da muke gwagwarmaya a kansu, mu ma mun san ba za mu sha ba. To mu mun sani gwagwarmaya dama wallahi mun shige ta ne da zuciya ɗaya, kuma mun shige ta ne domin Allah, mun shige ta ne da niyan kare ƙasarmu. Wani shina nan bai san ciwon kanshi ba, bai san ciwon ƙasarsa ba, bai san 'yancin kanshi ba. To kun ga wanda bai san 'yancin kanshi ba, to ina ana maganan ƙasa? To kenan kun ga waɗannan mu mun bar su baya, da masu zage da zage da masu yi muna habaici. Kuma kun san suna nan, za ga sun sake suna nuna maka ƙauna, ai wannan abubuwan da kake yi a zo a kama ka, ai wannan abubuwa da kake yi wahala ce, ba a baka komai, ka je ka nemi abin da ka ce. Oho, Allah wadaran jahilci, jahilci bai yi ba. To mu duk abun da muke yi muna da hujjoji. Mu muna yi ne saboda Allah, saboda ƙasarmu, domin kowa da irin yadda Allah ya halacce shi da ƙaunar abun da yake so. Mu Allah ya yi muna son ƙasa da kishin ƙasa, kai kuma mi Allah ya yi ma ƙauna? Abun da kai zaka ci zaka sha, kai shi kaɗai kake dubawa. Mu kuma hatta da ƙasanmu muna duba ta, hatta da ƙasanmu muna ƙaunarta. Kuma wannan maganganun da kuke yi, muna so mu gaya muku, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana fa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ba wani abun da zai faru da bawa face Allah bai rubuta shi ba. Kuma in dai gudun mutuwa ne, to ai aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko a cikin ƙarƙashin ƙasa kake, ko ka gina rami ka shiga, idan mutuwa ta same ka, wallahi sai ta same ka. Wa in ma ta hanyar sallar wani, wa in ma ta hanyar ajali. Domin wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitabun mu'ajjala. Ba wata rai wadda za ta mutu face sai da izinin Ubangiji, kuma abin rubutacce ne. Kuma Allah madaukakin sarki yake cewa, wali kulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluha la yu'akhiru sa'atan wa la yastaqdimun. Ba wata rai, babu wata rai wadda idan ajalinta ya zo ƙarshe za a rage ma saƙon ɗaya ko a ƙara ma saƙon ɗaya. Ba ragi ba ƙari. Kai in ka san wannan, har kana gudun mutuwa ko kana jin tsoron mutuwa saboda kawai ka ce za ka yi wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Muna jihadi ne akan ƙasanmu, za mu ba da rayukanmu da dukiyoyinmu. Waɗansu dukiyansu suke cirewa su ba da. Wanda bai da kuɗi kuma yana da dama, Allah ya bashi baki, ka hito ka ƙalubalanci munafukan da suke legowa ta social media. Shi yasa duk arnan da ya lego, wallahi mu kame mai waya, duk kuɗinka, duk matsayinka. Shi yasa suke muna kallon ba mu da kowa. A'a, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ai duk wanda ya dogara da Allah kuma Allah ya ishe shi. Mu mun dogara da Allah ne. Kuna kallon mu 'yan wahala, muna kallon ku jahilan da ba ku san komai ba, ba ku san me ake nuhi da kishi ba, ba ku san me ake nuhi da son ƙasa ba. Eh, to mu muna ma ƙasanmu ne. Yau ko ba sisi, ko ba a ba mu ko sisi ba, wallahi muna yi ne don ƙasanmu. Kuma kai ka san kayi kaɗan ka zo ka ce ana yi ne, muna yi ne saboda kuɗi. Kayi kaɗan ka zo ka ce wai dan a ba mu kuɗi muke yi. Shi yasa yawancin waɗansu munafukai idan suka shigo sai muna ganin da harshe biyu suke tafiya, suna tafiya da harshe biyu ne. Mu kuma wallahi gaba gaɗi mun ka shiga, mun shiga ne da zuciya ɗaya, kuma insha Allahu wa in ma nasara wa in ma shahada.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa burinsu a koda yaushe shine a yanzu haka su ga cewa an samu sauyi a waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma an samu canji wanda mutane da yawa za su samu ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa sun ci gaba da wallafa al'amura na ci gaba a wannan ƙasa ta Nijar ɗin. Domin a yanzu haka waɗanda suke magoya bayan shugaban ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani, suna fitowa su ba shi shawarwari mabambanta akan irin yadda suke gani ya kamata a ci gaba da tafiyar da kundin tsarin mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, da kuma yadda shugaban ƙasar Nijar ɗin ya kamata ya ringa ƙulla alaƙa da wasu ƙasashe.
Domin a yanzu haka akwai ƙasashe da yawa waɗanda shirinsu a kodayaushe shi ne su ƙulla wa ƙasar Nijar ɗin makirci. Hakan ne ya sa wasu da yawa a yanzu haka ba sa so shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya ringa tarbar wasu ƙasashe a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda kake gani ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kawo wasu al'amura waɗanda za su tabbatarwa da 'yan ƙasa cewa duk wata ƙasa wadda za a ƙulla alaƙa da ita babu makirci a tsakani. Duk da dai, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka wani lokacin za ga cewa ƙasa ta zo an yarda da ita, sai ka ga kuma daga baya ba kyakkyawar alaƙa ta zo da wannan ƙasa ba. Burinta shi ne ta ruguza ƙasar da ta ƙulla alaƙa da ita. To wasu da yawa hasashen su kenan akan ƙasar Nijar. Suna ganin cewa duk ƙasar da za ta zo a yanzu haka burinta shi ne ta ƙulla makirci a ƙasar Nijar ɗin. Hakan ne ya sa mutane suke ba wa shugaban ƙasar Nijar shawara Abdurrahman Tchiani akan cewa ya zauna a ƙungiyar AES su ci gaba da gudanar da al'amuransu tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba tare da an ƙirƙiri wata ƙungiya ba. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.